Sosai fa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To masha Allah baba, zan iya cewa dai gashi kun samu baki haka suna ta wucewa, kamar zan ce mabiya ɓangaren Shi'a kenan, almajiran Malam Ibrahim Yakubu El-Zakzaky. To baba, wani irin yanayi da abu ka fahimta dangane da wannan fitowa ta su?
Ai alhamdulillah, wannan fita mu ai farin ciki muke yi. Ai daga ganmu nan gaba ɗaya mun je, ai in baka sama baka zo gurin ba. Ni nan da ka gani nan a cikin nan waya ta ga ina da waƙoƙin mai girma Uzairu da yawa. Da yawa da na Malam Mustapha Gadon Kaya. Duk ina da su.
Ma'ana dai abin da nake so in fahimta, kana bibiyar su kai karan kanka.
Ƙwarai ne Tsakani ga Allah.
To amma baba, yanzu sun fito ne tattaki na Al-Imam Husaini. To wanne irin tarba suka samu a gare ku? A shin kun tanada musu wani masauki ne na musamman?
Ai ba
Ko a'a, ma'ana kun zo dai kun tare su ne a hanya kuna musu a da lafiya irin na ban kwana.
Mun zo mun tare su mun fatan alkhairi, tunda ba kula sau kwana mun za a kusa kwana. Kula sau kwana shi za mu musu tarba ta musamman, abinci, ruwa za mu iya kawo musu.
To abin da zan tambaya a nan shine, zan ce daga shigowarsu zuwa yanzu da za su fita, akwai wani matsi ko takura da kuka samu a gare su?
A'a, wallahi ba matsin komai, sai farin ciki ma, tunda mu sha'awa nake tambayar malam sana mutum zai nisa ma san ya nisa ba. Ana tafi cikin mutane, ana raha, ana jin daɗi, ana addu'a, ana kabbarori. Kaga ba wani matsi a ciki.
To yanzu dai baba, daga kenan an ji daɗi na shigowar su ƴan uwa, babu abin da za a ce sai dai Allah saka da alkhairi. To irin fata za a yi musu daga
Alhamdulillah, mun Muna musu fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya sa a je lafiya, a da lafiya. Abin da ake nema Allah ka bayar.
To mun gode baba, Allah saka da alkhairi, mun gode sosai. A ku ci gaba da bibiyar wannan tasha mai albarka, AC Press TV, tashar Maulana sai da Zainab. A za mu ci gaba da muku yadda rahotannin tattaki yake tafiya na yankin Kano a zango na biyu insha Allah.